Da farko ina gode ma Tous pour le Niger da considération da suka bani da darajar da suka bani na su gayyato ni cikin wannan muhawara don mu yi magana bisan kasanmu, mu yi magana abin da zai ceci kasanmu, abin da zai hada kawunan 'yan kasa, kuma abin da zai sa kasanmu ta ci gaba. Na gode sosai da irin gayyatar da kuka mani. To, daga farko abin da nake so in faɗi shi, ni sunana Muhammad Tahar Shiku. Haifaffen dan garin Gingimi ne a jihar Diffa. Ni asalin mutumin N'Gourti ne, amma an haihe ni a Gingimi, na girma a can, na yi l'école kina primaire a Gingimi, na yi collège a Diffa, na zo na yi lycée, daga baya na tai na yi IFTIC, na hita na kare IFTIC en 2002. To, kuma yanda aka sani, na zama conseiller chargé de mission na Baba Tandja. Na wurin abun da nake so in kawo dan takaitaccen bayani, chargé de mission ba wanda yake kula da fice da shige na président ba ne, wanda yake dan aiken président ne. In akwai wani muradi na ya je ya diba abubuwan da ake ciki ko wurin da ya fito ko kuma wani wuri ne dai, wani dan aike ne. Kenan shine wanda ake ce conseiller chargé de mission. Daga baya na zama secrétaire particulier na ministre de commerce a lokacin bayan da aka hambare Tandja. Kuma na zama conseiller communication na ministre de tourisme et de l'artisanat. Daga baya na je Sonidep en tant que chargé de communication. To, 2014 siyasa ta shiga ciki, aka hidda ni daga Sonidep kin bisa wani abun da ya kama da zalunci babba. To, daga baya daman dan siyasa ne, na yi so uku ina takara neman député na N'Gourti, circonscription spéciale na N'Gourti. Kuma na zama conseiller municipal na Gingimi a tutar MNSD en 2009. Kenan a taƙaice shine tarihi na kahin in zo mu shiga gadan-gadan cikin muhawara abin da ya kawo mu. Donc pétrole wannan ina so mu yi magana bisan shi, shine ma thème kin, enjeu et perspective na pétrole. Kun san duk ƙasashen da duniya da suka ci gaba, yawancinsu suna da pétrole. Suna da pétrole, ƙasashe ne wanda suka ci gaba. To mu tun muna yara can wurin yankinmu, tun muna yara ana ce muna akwai pétrole, American sun zo sun diba, Esso ta zo, wane wace ƙungiya ne, wace kamfani ne ta zo, kaza kaza dai mun tashi dai ana muna zancen pétrole tun muna yara. Donc daga baya lokacin Allah jikan shugaban kasa Ibrahim Bare Mai Nasara, a wata kamfani mai suna Petronas ya zo, sun yi aiki gagaruma, sun yi antuka, sun yi da yanda sun ce akwai petrol nan, ko ba babba ba ne, akwai shi. To, Tandja kun san shi mai kishin kasa ne, Tandja visionnaire ne, mu ubanmu ne, babanmu ne, kuma yana son kasa. Da ya zo ya diba ya gani yadda Niger take, arewa akwai Algeria da Libya, gabas akwai Chadi, gusum akwai Nigeria, a ce duka wa'annan akwai petrol, mu wurinmu babu petrol, wannan baya yiwa. Akwai lokacin nan cikin hamburarren ikon nan wasu har sun ce babu petrol, ruwa ne a kasa. To, duk da wannan dai Tandja ya yi nace, ya sa ya je ya dawo da Chine Populaire. Da farin kun san muna da mun yi 'yan siyasa mu na yanzu wannan sun je sun kawo Chine Taiwan da menene, Allah ya sa Bare da ya zo ya kawo Chine Populaire. Don ka bisa alaka mu da Chine, Baba Tandja ya je ya samu hanya wanda aka fuddo petrol. Dama da ya fuddo ma petrol kin, shi bai ma tanadi za a kai ƙasashen waje ko za a kai kaza ba, a'a, shi petrol kin ya fito ya taimaki Niger, ya taimaki 'yan Niger. Dan shi ne ma da aka fara fuddowa ma aka fara da matatan mai na Soraz, inda dan uwanmu Bashir yake aiki. To, kun san ƙasashe da yawa sai an kai wani Lokaci tukuna ake raffinerie. Amma mu Baban Tanja cikin convention kin ma da farin ma ya ce a yi raffinerie don saboda Niger ke mu samu saukin shan mai mai rahusa. Shi zai taimaka muna tunda ba mu da, kun gani, mu pays enclavé ne, ba mu da mer, ba mu da jirgin kasa. Kenan motoci ne za su yi zirga-zirga. Dole ne a ce ai muna matata namu na kanmu wanda zai ba mu na ainihin yanda aka yi da yanda tsarin da aka yi. In dai da Tanja yana nan, yana yi wa ma farashin man tun daga farko zai zama kamar 300 ko 300 wani abu dai haka nan, dan Nigerian su samu kula. Tun da dama ko da muke saya ƙasashen waje lokacin shi mai dala 80 ne da wani abu. Don kenan yanzu aka zo yadda aka yi. Yadda aka yi dai, aka zo aka yi bayan an yi kudeta aka fudda shi da sa bakin ƙasashen waje da 'yan amore wanda suka zo daga baya. Kowa ya san abin da suka yi, ba zancen kasa ba ne, zancen kansu ne. Yanzu mun gane da cewa haka nan ne. To su da suka zo sai aka canza komi, duk convention abin da Tanja ya tsara da Chinois duka an canza su. An canza da an ce Ngurti akwai route de pétrole wanda zai yi duka jihar Difa ya kai Ngurti, N'Guigmi har Kulele har Tentuma. Tunda yanzu aka za a yi hôpital de référence, duka wannan abubuwan da Tanja ya tsara da l'école da ingantattu da wurin ruwan sha, hatta ma suka ce sai an sa wasu ledodi cikin kasan nan su a yi protéger leda, a yi protéger nappe don mutane kasu ruwan su ya gurbata. Duka wa'annan duka an share su da hannun hagu. Aka zo aka tsara ma Chinois, aka ba su abun da za a ba su. Aka zo aka yi, ba a yi ba route de pétrole, ba a yi ba hôpital de référence, ba a doki ma'aikata yadda aka ya dace ba. Aka fara abun ya zama ciwa-ciwa. Gashi duka dai ta kai mu inda har yanzu a ce ba mu fita ba cikin kuɗin Chinois, cikin na biya Soraz da waɗansu abubuwa. To shi daga baya, abun da yake mun nake so mutane su sani yanzu, shugabannin yanzu na CNSP sun zo, da suka zo sun ceci kasanmu. Mun san yadda aka yi kasan nan ta ci baya. Yanzu sun dawo muna da mutuncinmu, sun dawo muna da darajarmu. Kuma bisan harkan petrol sun yi abubuwa da yawa. Kusan ba komi ba ne kowa zai iya sani, amma abubuwan da suka yi na farkon fari, ka gani convention route kin pétrole wannan, déjà président de la République ya sa ya ba da umarni, ministre d'équipement ya ta yi forum kin Ngurti, ya ce za a yi, za a fara, har an fara étude. Yanzu daga N'Guigmi zuwa Ngurti déjà an fara étude na hanya. Kun gani? Kuma hôpital kin district, hôpital kin référence na Ngurti, déjà shi ma yanzu président ya ba da umarni, hadda ya kamata ma a je a ce an aje première pierre kwanakin bayan nan, amma dai za a je a aje première pierre kwanakin baya. Kaga an ba ma Ngurti duka abun da aka hana ta. Donc daga baya kuma aka yi forum du pétrole l'année passée, c'est 2024. Premier ministre da ministrori, ministre de défense da manya-manya mutane duka sun tai, sun ce ma 'yan Ngurti Niger ta yarda, Niger tana tare da su, gwamnati tana tare da su, zai taimaka musu don a duk abin da aka yi impact environnemental ko menene, duk dai abin da ya kamata su samu ba su samu ba, duka za su diba a musu. Tunda gaskiya magana, su shugaban kasa General Abdulrahman Tchiani da sauran sojoji manya-manya duka 'yan Ngurti ne fa. Yawancin duka can suka girma, yawancin duka sun san fiye da ma mu wanda muke cewa 'yan Ngurti ne, sun yi mu ma son Ngurti fiye da mu, tun da garin su ne, su suka can aka kai su tun suna sojoji matasa. Wani ma bai da grade lokacin nan babba, wani lieutenant, wani haka nan aka tai suka tai suka girma a can tun cikin matashin su. Yanzu abin da ke so mu kuma in sake faɗi shine da aka zo aka yi babban magana, babban abu na
Monsieur Maman, une minute, une minute. Masu bibiyan mu, yanzu TikTok ya yi notify na live kin nan sun kusa cire shi. Suka bani 5 seconds za su cire live.
Ku danna écran, ku yi sécurisant live. Ana akwai mutane suna yin wasu abu a ƙasa. Wallahi 5 secondes yanzu nan, 5 secondes TikTok ya notify na wai live zai yi coupé. Masu bibiyan mu kusan signaler shi ne mutane suke.
Signaler shi ne, Ne ake mutane
Masu bibiya, ku danna écran, ku riƙa danna écran.
ana batun Baba Tanja, ana batun Da Allah ku yi Protéger live.
Écran inda nake bisan nan. Écran inda caméra na yake.
Shaibu, Shaibu, je compte sur toi.
Inda caméra na yake, ku danna, ku danna.
Shaibu dan Alhaji, Shaibu da dan Alhaji, dan Allah ku yi protéger live ɗin nan. Akwai makiya ƙasa da yawa suna nan cikin gidan nan.
Mutane ba su san gaskiya.
Duka Profil in kowa ka haudo wannan kan profil in Tous pour le Niger, kowa a liƙe bidiyon shi an dai wanda a Bakula Abubakar da conférence.
Mu bidiyo. Wala ana signaler abun ne.
Ina a ci gaba da tapoter kuma.
To continue, insha Allah. Continue. Wanda suke bisa ka ku yi tapoter, wanda suke ƙasa ya kamata su yi tapoter. To insha Allah. To monsieur Maman, continue, mun cire.
Yawwa, don kun gani haka nan ne tsarin take, ba a bari mutanen da ya kamata su yi magana, maganan gaskiya su da ba sa bari Nigerian su ji abin da yake daidai. To na zo daidai wurin da nake cewa yanzu gwamnatin CNSP, Allah ya mata albarka, ta zo ta kawo muna 'yanci. 'Yanci babba shine meka ma SONIDEP hako da mai. Ni lokacin ina SONIDEP, na ta Chad mission de travail, na ta Chad, na diba, na dawo, na yi rapport, na aje. Akwai inda société kin Chad na hydrocarbure mamaci kaman takwaranta na SONIDEP kwa na Chad suna cikin hago mai tun lokacin. Kenan mu ma yanzu CNSP ta zo ta ba SONIDEP wannan dama. 'Yan Niger ne, kayanmu ne, da mu da kanmu za mu je mu yi collaborer da wanda muke so mu hidda. Kaga wannan ci gaba ne ba ƙarami ba. Na san da mutane da yawa, kamfanoni da yawa, har da abokan hulɗar mu suna nan suna zagon ƙasa dan kar SONIDEP ta yi nasara cikin harkar nan. Amma mun sani, amma duk da wannan dai mun san da sai ta ci gaba kuma za ta yi aikinta, kuma insha Allah Nigeria za su tashi su kama mata dan ya ci burinsa. Gwamnati kuma yana jan bakin ƙoƙarin shi duka yanda za su dai sun faɗi. Prime Minister Niger kin Lamine Mohamed Zeine ya fade shi lokacin da muka ta yin N'Gourti, forum kin N'Gourti, ya ce nan gaba petrol sai Nigerian sun samu riban shi. Ko yanzu da an wase kasuwa aka ce dan koli ya ci riba. Yanzu da Allah ku diba ku gani, lokacin nan bayan 26 juillet da duniya ta muna taron dangi, in ba mu da Soraz, in ba mu da mai namu, in Baba Tanja bai zo ba, in Baba Tanja bai kawo, bai hago mai kin nan ba, in kuma bai bada ba umarni ya aka yi raffinerie nan, ku dibi dan Allah mushkilan da za mu shiga ciki. Dan shine Allah ya gafarta mishi, Baba Tanja mutumi ne wanda ya yi hangen nesa sosai, kuma insha Allah nan CNSP za su ci gaba da abin da yake yi, kuma mun gamsu 100% yanda ake suke harkokin shi. Yanzu abin da nake so in sani shi, abin da nake so in faɗi shine da gaske yau shekara 2 da wani abu da CNSP ya zo, akwai wa'ansu gurbatutu cikinmu, surtout na wurin can wurin inda ake hago man da 'yan uwanmu wanda suna alaka da 'yan ta'adda, da wasu suna zuwa suna sabotage pipeline, da wasu kuma suna ingaza sauran matasan su yi haka nan kin. Mun sa abin da ake yi, sojoji ma sun sani. Mu kuma duk wanda dai zai takura ma Niger, zai cuci kasanmu, ko dan uwanmu ne, uba guda uwa guda, insha Allah ba za mu bar shi ba. Kuma wanda ya fi ƙarfi mu, za mu gama shi da hukuma, za mu gwada inda yake kwance, za mu gwada inda zai cuci ƙasa dan a hana, dan mu ci gaba. Don 'yan siyasa na, ko da yake ni ma dan siyasa ne, amma 'yan siyasa nan da suka zo sun gyara kansu cikin petrol. Yanzu lokaci ya zo gwamnati da CNSP da shugaban kasa General Abdurrahman Tchiani su gyara ma 'yan Niger. Lokacin da za a gyara ma 'yan Niger ya zo. Komi faruwan shi wuya ne, sai a yi hankuri, a yi soutenir kin shugaban kasa, kuma yanda suka ɗauko hanya, insha Allah za mu kai labari. To magana guda biyu da abun nan modérateur kin yayi ya fade shi, ban so in yi shiru ban kawo zancen su ba. Na da farin na nationalité kin shugaban ƙasa, wannan kin wani harkan siyasa ne wanda a lokacin shi an yi shi, Tabbat mutum baya yiwa ya je justice bai da preuve. Muna da preuve. Lokacin nan mun so justice kin Niger ta saurare mu, ta ga preuve kin mu, amma justice kin lokacin kuma kun san yadda take, bata yarda ba aka haka nan. Don kenan sai muka gani yanzu lokacin shi ya wuce, yanzu lokacin haɗin kai 'yan ƙasa ne, yanzu lokacin ci gaba ne za mu yi yadda za a yi dai Niger ta ci gaba, ba mu dawo baya ba. Hayaniya na baya duka duka ya wuce, yanzu muna bayan wannan abubuwan duka. Kenan Allah ya sa mu samu haɗin kan da ya kamata kuma mu ci gaba. Na biyu kuma, yanda kuka faɗi, na bar Niger kin da gaske an takura mini, c'est vrai. Na gani ni da kaina da iyalina mun yi shawara, muka ce to tunda daman cikin maganganun wurin mutu ba suna cewa in mutum ya gwada ma girman kai, in baka iya da shi, ka sa tsakanin tazara tsakaninka da shi. Kenan shine muka yi abun nan. Lokacin nan an kai mu, an kama mu, d'abord SONIDEP an kore mu, kowa ya sani. Daga baya an zo na yi test, na samu CICR, ina CICR, conseiller politique na su CICR a Diffa. Su ma sun zo, shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa, shi da kanshi ya kira Nasarun ya ce in ba su hudda ni ba zai hana CICR ma aiki a nan garin a Niger. Suka hidda ni. Bayan wannan kuma aka kama ni, aka kai ni kaso, ba ma san menene za a dora mini. Na yi wajen wata 10 a Kolo. Daga baya juge ya ce non-lieu. Bayan an yi élection na 2020, bayan élection aka kama ni a Zinder. An kama mu duka 'yan siyasa. Daga baya an saki sauran muka, an sake mu duka. Washe gari kuma aka zo aka sake kama ni, aka kai ni kaso, na yi wajen wata kuma. Daga baya juge ya ce ba abin da ake tuhume ni da shi bai yi ba. To lokacin nan ne sai muka yi shawara da iyalina da 'yan uwa da abokai, muka ce to tun da haka nan ne, wannan mutanen déjà suna da ikon su, yanzu sun fi ƙarfi, suna nan suna utiliser appareil d'État contre nous, kenan bari mu ba su, mu sa tazara tsakanin mu. Haka nan ne yasa mu na ta yi Lomé, Togo, na yi demande ke asile politique. Ina can ina gudun hijira har lokacin da Allah ya sa CNSP ta doki iko, na dawo Niger. Yanzu tun yau, tun août 2023 ina nan. Insha Allah ina nan, ina yin apporter contribution kina wurin ci gaba da ƙasa da soutien na CNSP, duka comité de soutien na CNSP da wannan duka muna ciki, muna nan muna aiki. Insha Allah za mu kare duka abin da ya kamata mu yi, en tout cas duka abin da ya kamata muka iya muna yin shi don ƙasar mu ta zamna lafiya, don 'yan Niger su haɗa kansu, don kurakuran da aka yi ko kuma in ce zaluncin da aka yi a baya ka a ya sake faruwa. To, haza wassalam.